Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna ƙara godiya, muna ƙara godiya gare ku da bibiyar wannan tasha tamu da kuke yi, wato Gajimare TV Studio. Da haka yau ma kamar kullum wannan tasha tamu tana kawo abubuwa na amfani waɗanda ‘yan uwa musulmai idan suka gwada su za su amfana da waɗannan manya-manyan fa'idoji waɗanda dama sai an gwada su, an jarraba su, sannan kuma muke iya kawo muku. Da haka yau za mu yi magana akan maganin karatu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, karatu wani abu ne muhimmi a rayuwa wanda idan baka da shi to ba ma za a ce komai ba. Da haka karatu iya taka gudunmawa gurin ilimantar al'umma da wato gyaruwar al'umma da abubuwa da yawa. Kun sani, ba sai na muku magana akan karatu da ilimi ba. Da haka za mu yi magana akan maganin karatu. Wanda yake son maganin karatu kaifiyan wanda an gwada an gani, to ya biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har izuwa ƙarshe, insha Allahu zai fa'idantu kuma zai ji daɗin wannan fa'ida kuma zai yi wa Allah godiya kuma zai mun addu'a. Na san hakan insha Allahu zai yi. Da fari ka sami wato allo, sai ka rubuta Suratul A'la, ma'ana sabbihisma rabbikal a'la ila akhiril aya, ma'ana zuwa ƙarshen sura. Idan ka rubuta ta, to sai ka rubuta ta da ita da wasalanta. Idan ka rubuta sai ka wanke, sai ka je ka samu dabino, dabino mai hanci, dabino mai hanci, ka san akwai mara hanci, to sai ku samu mai hanci. Idan ku samu mai hanci guda 41, sai ku samu roba mai kyau, sai ku wanke. In kuka wanke, sai ku samu roba mai murfi, sai ku rufe shi. Idan kuka rufe shi, sai ku wanke wannan rubutun haka, sai ku wanke rubutun nan, sai ku wanke. Idan kuka wanke rubutun nan, sai ku ɗauko wannan dabinon, sai ku ɗauko wannan dabinon, sai ku zuba a cikin rubutun nan, sai ku rufe rubutun nan da roba mai murfi haka mai kyau mai tsafta, sai ku ajiye shi a ƙarƙashin gado ko a wani wuri haka ya kwana ba a buɗe ba. Ana yin sallar asubahi washe gari, sai ka je ka ɗauko wannan rubutun kafin a yi sallah, kafin ana yin kiran, kafin a yi sallah, sai ka cire wannan hancin, sai ka ware shi gefe. Rubutun kuma sai ka bismillah, sai ka ɗaga, sai ka sha da niyyar maganin karatu. Shi kuma wannan hancin dabinon sai ka shanya shi, sai ya bushe. Idan ya bushe, to shi kuma dabinon da safe sai ka sami yara, sai ka ba su sadaka ɗai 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 ɗai. Amma kai ma fa kar ka ci, yawwa, kuma kar ka ba yaro guda, kar ka ba dabino guda biyu ga yaro ɗaya. A'a, kowa ɗai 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 ɗai, haka za ka ba dabinon nan. Sannan kai ma kar ka ci. Bayan ka gama, shi kuma wannan hancin dabinon idan har ya riga ya bushe, abin da za ka yi, sai ka samu kwalli, farin kwalli. Idan ka samu farin kwalli, ka samu farin kwalli, sai ka dake shi ya laushi, sai ka haɗa da wannan hancin dabinon da ya bushe, sai ka daka shi, sai ka haɗa su su yi laushi. Sai ka samu mazubi, ko ka samu mazubi wanda ake amfani da shi, ko ka samu wata ƴar kwalba ka sa, sai ka samu tishi abin sawa. In ka tashi sai ka ringa tisawa, sai ka yi bismillah, sai ka sa idonka na dama, sai ka yi bismillah, ka sa idonka na hagu. To insha Allahu wannan sirrin matuƙar ka aikata shi yadda na gaya maka, to duk abin da idonka ya iya gani ƙur, to ka ma haddace shi. Duk abin da ka gani ka haddace shi, saboda me? Girman tasirin wannan magani ko wannan sirri. To in dai har ka ga abu, in dai har ka ga abu, to kurin ka ma haddace shi, saboda me? Wannan sirri mujarraban ne, an gwada shi an gani, lamba ɗaya yake in dai ɓangaren hadda ne. To insha Allahu an gama, za ka iya amfani da shi kowane ɓangare na ilimi, walau na Arabi walau na boko. Duk abin da malamin ka ya rubuta kan allo, to kurin ka zama kwamfuta ƙurr, ka haddace shi. Haka nan kuma a ƙwaƙwalwarka za ta ringa motsawa. Duk abin da aka maka shi, aka biya maka shi, to ba sai an tisa maka shi ba, saboda tsabar wannan sirrin mujarrabin ne, an gwada shi da ayar Alƙur'ani kamar yadda na gaya muku. Da haka wannan shine maganin karatu kaifiya. Muna godiya a gare ku da irin gudunmawar da kuke ba mu gurin share da kuma subscribing da kuke yi mana. To muna godiya a gare ku. Da haka in kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu, to sai ka yi mana subscribing domin mu samu damar ƙara ɗora wasu bidiyon. Muna ɗorawa za ka ji alamar ƙararrawa, sai ka ga ragowar bidiyon da muke ɗorawa.
Domin amfanar 'yan uwa musulmai. Da haka muna godiya, muna salati da sallama a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Wassalam.